العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka saba haɗuwa wannan masallaci na Hamza ibn Ali domin karatun littafin Al'almaniyya wa Mawqiful Islami Minha, wallafar Dr. Hamud Ar-Ruhaili, wanda wannan shi ne darasinmu na 17 insha Allahu ta'ala. A yau ko dai muna daren 30 ko kuma daren 1, ko dai daren 30 ga watan Shawwal ko kuma 1 ga watan Zulqa'da. Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, daidai da 27 ga watan huɗu suka ce miladiya tana da shekara 2025. Idan ba manta ba, mun fara bayani game da mulkin mallaka na yamma da kuma hanyoyin da kahirai suka ɗauka wajen shigar da tunani na laïcité a ƙasashen musulmai, har inda muka zo muka yi bayani game da mafi mahimmancin wurare da kafofi wanda suka bi wajen yaɗawa. To lokaci sai ya ƙure muna, da haka za mu ɗan koma baya kaɗan a dai shahin nan na 31 da malai yake cewa: wa bi sababi al-istimar wa tabshir انتشرت المعتقدات العلمانية في العالم الإسلامي. Ta dalilin mulkin mallaka da kuma yaɗa kiristanci, ta dalilin wannan ne aƙidu na almaniyanci, wato na laïcité, secularism, suka yaɗu a cikin ƙasashen musulmai. وقد حرص الغرب منذ وطئت أقدامه أراضي المسلمين. Turawan yamma tun daga lokacin da ƙafafunsu suka taka ƙasashen musulmai sun yi kwaɗayi matuƙa ala nashril almaniya, a wajen ƙoƙarin yaɗa secularism, laïcité, bi akthara min sabil, da hanyoyi da yawa wanda ba hanya ɗaya ba. Wa kana ahammu majalati nashriha, mafi mahimmancin gurare wanda suka yada tunanin laïcité a ciki, wa wasa'iliha, da kuma kafofi da hanyoyi da suka bi, yana tattaruwa ne fi ma yali, a cikin abin da zai zuwa na bayani. Al'awwal, na farko, fi ta'lim, ta ɓangaren ilimi. Sun mai da hankali sosai ga ilimi da kuma soka tunani da aƙidu da tarbiyya ta laïcité a cikin ilimi, saboda sun san cewa duk wata al'umma jagororinta cikin ma'ilmanta suke hitowa. Kenan idan sun mamaye ilimi ta kowane ɓangare mutum ya bullo, to zai zamanto ya tashi da tarbiyyarsu ne. Idan a ɓangaren tsaro ne, ko a ɓangaren likitanci, ko a ɓangaren tattalin arziki, ko a ɓangaren jagoranci, in ya zamanto makaranta su ne za su mamaye waɗannan guraren, cikinsu ake samun masu jagoranci a waɗannan babuka, to kenan ya ka mamaye ilimi, zai zamantowa yaransu ko masu tunaninsu ko masu tarbiyyarsu za su iya samun jagoranci a waɗannan babuka ɗin. Walahu fi zalika aktharu min sabil. A cikin ilimin ma suna da hanyoyi sama da ɗaya wanda suke bi domin yaɗa tunaninsu a ciki. Ahammuha, mafi mahimmanci shine na farko dai hasru ta'lim addini, ƙoƙarin tsuke karatu na addini ta yadda za a hana shi ya shiga cikin makarantu na gwamnati da makarantu na hukuma. Ya zamanto in dai kana son kai karatun addini, to iyakacin inda za ka iya samun shi sai dai a gurin malamai a cikin masallatayya, ko kuwa a cikin makarantun da ba su da lasisi na gwamnati, ko kuma a cikin makarantun da ko da ka gama an baka takarda ta shaidun ilimi, in ka kai ta a gurin gwamnati ba ta aiki.
Wa hisaruhu, da kuma sa ma ilimin addini takunkumi madiyan, ta ɓangaren katuti, ta ɓangaren kuɗi ko ababen tallafi da ake zubawa, duk sai a tsutsuke su. Wa ma'anawiyan, da kuma ta ɓangaren ma'ana, wanda wannan duka shiya mun yi bayani mai yalwa a kai. Sannan abu na biyu ta ɓangaren ilimi hawar yau, wanda suka bi suka yaɗa laïcité a ta hanyar shi, al-ibti'ath ila duwali, tura mutane zuwa garuruwan da ghairin islamiyya, wanda ba na musulunci ba. Wato idan aka samu matasa sun yi ilimi, sun kai matakin jami'a, to sai a kwashe su, sai a aika su a ƙasashen da ba na musulmai ba domin su yi karatun jami'a, ko su yi karatun digiri na biyu, ko su yi karatu na ainihin digiri na uku. To shi kuma ƙa'ida ta duk wata jami'a a duniya tana da alƙiblar da ta sa gaba, kuma tana da manufofin da take so ta cimma, wanda duk wanda ya karatu a cikin wannan jami'ar, ko ma wace jami'a ce, to jami'ar tana so ne ƙwaƙwalwarka ta zamanto ta ɗauki saitin tsarin da suka tsara. Tarbiyyarsu suke so ka samu, manufarsu suke so ka yi aiki a kanta. To kaga in an kai mutum a jami'ar da ba ta musulmai ba, hasuli ma jami'o'i ne na ƙasashen wanda suka yi mulkin mallakar ƙasashen musulmai, wanda kuma suna yaƙar musulmai, kaga suna ƙoƙarin su saita ka kenan ta yadda in ka dawo za ka dawo ne da irin tunaninsu. Ƙarshen ta ma za a yi maka tarbiyya ne irin tarbiyyar da za ka zamantowa kamar ɗaya daga cikin mutanensu mai yaɗa tunaninsu da aƙidunsu. Mala ya ce wa haƙƙaƙa zalika libti'ath nata'ijahu al-maqsuda. Wannan aiken da ake tura ɗalibai su je ƙasashen Turawa su yi karatu, wanda ta wannan hanya ana so a tabbatar da tunanin laïcité, to kuma wannan aiken ya tabbatar musu da natija, sakamakon da suke neman samu, sun ci nasara a cikin wurare da yawa, musamman kamar yadda muka gayi a jiya, jami'o'i guda uku. Ta farko daga cikinsu ita ce jami'ar Sorbonne. Idan ba ku manta ba, mun yi ba da misallan waɗansu hatsabibai da aka samu, wanda sunayensu sunayen musulmai gare su, iyayensu musulmai ne, su karan kansu a musuluncin suka tashi, amma suka zamanto maƙiya ga sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, maƙiya ga addinin musulunci. Mun ba da misali a cikin karatukan baya da Muhammad Arakon, ɗaya daga cikin 'yan ƙasar Aljazair, wanda ya je karatu a jami'ar Sorbonne, da ya ida kuma suka ɗauke shi a matsayin malami. Yana daga cikin waɗanda mafi girman abun da ke bashi haushi shine musulmai su ce ƙur'ani littafi ne wanda bai taɓuwa. Mun saba bayani akan shi a baya. Mun taɓa magana kan irin su Hassanu Turabi. Hassanu Turabi shi ma ya karatu a jami'ar Sorbonne, wanda a ƙasar Sudan yake. Yana daga cikin suka yi ta sukar dokokin musulunci, irin su haddin ridda da makamantansu, wanda kuma ya samu mabiya wanda suke taɓa mishi. To hatta a nan ƙasar akwai 'yan jami'ar Sorbonne, duk da yake cikinsu ba samu wanda suka shahara ba da sukar musulunci, amma kakan samu ɗaiɗaiku wanda a cikin hirarsu da maganganunsu kana jin miyagun tunani da gare su da kuma maganganun da ba su da kyau. Haka wanda suka yi jami'ar Cambridge da irin wanda suka yi jami'a ta Oxford da makamantansu. Sannan malai ce mataki na gaba, nashrul madarisil ajnabiyya. Daga cikin hanyoyin da Turawan yamma suka yi aiki da su saboda almaniya, laïcité, ta samu karɓuwa cikin al'ummar musulmai, akwai yaɗa makarantu al'ajnabiyya, wanda baƙin makarantu ne, ba na ƙasashen musulmai ba, fil biladil islamiyya, garuruwan musulmai. Shine zaka ga misali manya-manyan ƙasashen Turawa sukan iya zuwa a ƙasashen musulmai sai su girka makarantu, sai a ce wannan jami'a ce, amma reshe ce ta jami'ar da ke ƙasar Amerika, reshe ne na wata jami'a da ke ƙasar misali Faransa, reshe ne na wata jami'a da ke ƙasar Ingila, reshe ne irin waɗannan jami'o'i wanda kaga jami'o'i ne wanda ba na ƙasashen musulmai ba ne, na ƙasashen Turawa ne, wanda kuma sun zo su kafa su ne saboda tabbatar da nasu manufofin. An fahimci wannan?
Haka daga cikin almadarisul ajnabiyya zaka ga akwai irin makarantun da muka yi magana a kansu a jiya, shi ne makarantun Kiristoci, wanda waɗansu za ga ba Kiristocin ba ma 'yan ƙasar ba ne ke buɗa su, mutane da ƙasashe na kahirai wanda suke zuwa su buɗe irin waɗannan makarantu don kira zuwa ga Kiristanci da kuma da'awa zuwa gare shi. Kamar yadda na taɓa bayani game da wannan, muke cewa so da yawa idan mutum ya zo yana so ya mamaye wata ƙasa ko ya mamaye tunanin 'yan ƙasa, a wayi gari tunanin shi ya zamanto karɓaɓɓe a cikin al'umma, to mafi gaugawar hanya shine saka tunanin a cikin makarantun boko. Shi yasa idan kuka duba har yanzu za ku ga hatta masu aƙidu, ko dai masu jingina kansu ga musulunci ko wanda ba cikin musulmai suke ba, za ga daga cikin waɗanda suke maida ma hankali akwai buɗe makarantun boko. Sufaye za ga idan sun zo a cikin ƙasashe suna buɗe makarantu wanda ke yaɗa sufancinsu. In ka ɗauka 'yan Ahmadiyya suna buɗe makarantu har da jami'o'i sun samu dama. In ka ɗauka 'yan abun nan, 'yan Shi'a, kamar yanzu ka ɗauka ko a nan ƙasar suna da makarantu da suka buɗa har mataki na jami'a ma. Haka idan ka ɗauka sauran mutane kamar irin 'yan Baha'iyya, za ka ga sun yi karkatar da hankalinsu cikin da'awa akan makarantun boko, su je su shiga su mamaye ko su buɗe na kansu masu ƙarhi, wanda idan mutum ya karatu ciki zai samu niveau mai kyau. Waɗannan yaran ko waɗannan ɗaliban da ake ma tarbiyya akan wannan aƙidar, in ka ɗauka shekaru 10, 15, 20, sun girma sun zama ilmanta. Akwai yiwuwar kuma ya zamanto mulkin ƙasar manya-manyan makamai sun same su, ko su ke riƙe da jagorancin ƙasa. Kenan kaga za su rinka taimaka ma tunaninsu da aƙidarsu. Wanda a wannan babi wanda aka yi barowa a baya a ƙasashen su ne Ahlus Sunna. Mu mun yi mai da hankali ga abubuwan da ba su ba ne abubuwan da ke iya mamaye ƙasa nan take. Ba a cika mai da hankali ga makarantu ba, wanda za a ce an zo an tsara makaranta da take makaranta ce ta boko, mutum zai samu ilimi ingantacce na boko a ciki, kuma haɗe da tarbiyyar musulunci da aƙidar sunna. Amma 'yan bid'a suna ta mamaya, 'yan bid'a suna ta mamaya. Sannan abu na gaba kuma daga cikin hanyoyin da suka bi wajen yaɗa tunanin laïcité cikin al'ummar musulmai akwai tamyi'ul manahij al-islamiyya bismi tatawwur, maida program, tsari, muqarrarat, manhaji na karatun addini, saisaye shi, a shashantar da shi, ya koma sako-sako da sunan ci gaba. Misali, daga cikin abubuwan da Turawa suka yi ƙoƙari a kansu a ƙasashen musulmai har a wannan ƙarnin, a jami'o'i da makarantun boko na ƙasashen musulmai, ko da ƙasashen da suke karantar da addinin musulunci, akwai babukan da aka yi ƙoƙarin cire su. Kamar misali sai a ce ahkamul jihad, hukunce-hukuncen jihadi a musulunci, a cire su. Misali, tarihin ghazawatun rasul, tarihin yaƙuna na Annabi alaihi salatu wassalam, yaƙin Badar, yaƙin Uhud, sai a nemi a cire su. Babuka da suke magana kan aƙida masu alaƙa da kahirai, irin babin alwala'u wal bara, sai a yi ƙoƙarin cire shi. In ma ba a cire shi ba, za a karantar da shi ta yadda za a shashantar da babin. In ka karanta shi ma baka yi ta da wata natija, saboda sun san cewa in aƙida ta nina a cikin zukatan musulmai, to za su yi kishin addininsu. Har ta kai inda ma a waɗansu ƙasashen karatun Ƙur'ani ma aka cire. Daga cikin misali, in ka ɗauka, karka je nesa sosai, ɗauki misalin Sudan a 'yan shekarun baya da suka zo suna son su sake sabanta tsarin ilimi a ƙasar Sudan. Wanda aka baiwa kula da ɓangaren tsarin ilimi, ta kai inda ma cewa yara ƙanani A tsaya a karantar da su Qur'ani kamar ɓata lokaci ne, sai ya cire karatun Qur'ani cikin program. Kuma abin da ake yi hama a primaire ɗin, a matakan daga Fatiha ne, ka ɗauka daga lamyaku suratul bayyina zuwa minal jinnati wan nas, wannan ɗin ma yana ganin kan baya da kima, a cire shi. To kaga kenan sai a wayi gari ko da an ce ana karantar da musuluncin a makarantun, to karantarwa ce wadda ba ta dasa aƙida, ba ta rayar da zuciya, kawai abu ne zai koma kamar wani nau'i na al'ada. Na abu na gaba, nashru al-ikhtilat bain al-jinsayn fi marahil at-ta'lim. Daga cikin hanyoyin da suka bi suka yada tunanin almaniya akwai nashru al-ikhtilat, yada cakuduwa tsakanin jinsin maza da mata a matakai na ilimi. Malai ce wa qad bada'u biha fil jami'at. Lokacin da suka fara wannan tsari, a jami'o'i aka fara. A ƙasashen musulmai a lokacin tarbiyyar musulmai na hana su karɓi wannan tsarin. Da haka suka yi ta gwagwarmaya, suka ce to a matakin farko yanzu a fara a jami'o'i. Sai aka wayi gari an fara da matakai na jami'a, za a haɗa namiji da mace a aji ɗaya, wani lokaci ma ƙugu da ƙugu, ga ya zaune ga ta zaune. To yanzu wannan ai an yi nisa a cikin shi har ta kai inda an wuce matakin jami'a, su lycée, su collège, su primaire, duka an dawo an sa waɗannan ƙa'idodin a cikin ƙasashen musulmai. Wanda a da lokacin da kamin turawan su mamaye al'ummar musulmai a ƙasashensu, ba ka samu wannan ƙasashen musulmai. Guraren karatu mata wurinsu daban, maza wurinsu daban. To yanzu ba wai kaga an haɗa mace da namiji a gurin karatu ba ne abun mamaki. Abun mamaki shine a shi ka kai kana inkarin wannan, kai ne zaka zama bako in ka zo kai huɗu ba ka ce haramun ne a haɗa mata da maza su yi karatun boko tare, dole a ware daban-daban. To ɗayan biyu, wanda ya sassauta ma cikin masu irin tunanin turawa sai ya ce wani akwai tsanani gare, tsananin addini, wani ma ya ce ɗan Boko Haram. An fahimta? To kaga me ya kai mu ga wannan? Saboda an yaƙe mu, an wayi gari addininka an sa ma ƙyamar shi. Shi ne almaniya ta cika da yaƙi kenan. Doka ce ta Allah, kar a cakuɗa maza da mata ko a gurin ibada, ko a masallaci ba a haɗa sahu namiji da mace, sai dai maza na gaba, mata na baya. An fahimta? Haka in shiga za a yi a masallaci ko ƙofofin masallaci, a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ƙofa ta musamman akwai ta mata daban, ta maza daban. In an gama sallah, Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai zama suke yi, sai mata sun gama hita, duk da ƙofar ba guda bace, sannan sai a hita. Amma a yanzu da aka yaƙi musulmai, aka sa musu tunanin laïcité ya auri kwakwalansu, in ka zo kana inkarin cakuduwar maza da mata a makarantu ko cakuduwar maza da mata a ma'aikatun gwamnati, to sai a kamar ka haɗo daga wata planet ce, kamar kai wani bako ne ka zo daga wata duniya. Wanda zai ga cewa kai karkatacce ne, ko wanda zai ce ma watakila mai tsatsauran aƙida, musulmi ne irinka, amma shi musulmi ne wanda Allah lalata mai ƙwaƙwalwa, an yaƙe shi, an ci shi da yaƙi, sai yana ganin cewa abun ya kar wani irin mutum ne. Yanzu duba APS wannan, duba APS, don girman Allah, me alaƙar musulmai da APS wannan da ake alakwal? Menene ma amfaninta? Me amfanin APS guda ɗaya? Me amfaninta? Kawai yahudanci ne. Shi ne a zo a haɗa maza da mata a ce za a yi motsa jiki. Yarinya baliga ta ci ta ƙoshi ta yi ƙiba, duk alamun da ke iya motsa sha'awar namiji sun bayyana, amma ga za ta ruga da gudu, samari na kallo. Shi gogan naka shi ma ke kama ƙafafu wani lokaci ya lankwasa ko kuma ya sha ko ya kama ƙugu ya ce mace nan. Haka zaka ga fasiki yake musu. Tunda wannan fasikanci ne wallahi, duk wannan fasiki ne. Ka zo ka kama 'yar mutane, ka sha ƙafafu, ka buɗe, ka ruhe, ka ɗaga, a fasiki kake wallahi, fasiki ne wannan. Irin makarantun bokon da ba su da clôture, Za ka gayuwa kallo suke zuwa, har masu kulocin ko kallo ake zuwa. Lokutayyan APS samari zuwa kallo suke, za su je kallon ana tallata haja. Ni abin da nake tambayar kaina, wai iyaye masu tura 'yansu makarantun boko, anya ko suna zuwa suna gani yadda ake APS ɗin nan? Tunda in kana zuwa kana gani, akwai wanda mata aure ce, akwai wanda mata aure ce. Za ka yadda a ce matarka ta aure ta sa wando, ta sa mayo ko wata yar bodi, tana gudu gaban wani? Matarka ta aure, ‘yarka ta cikinka, za ka yadda a ce ana wannan da ita? To da mai yin, mai koya musu ɗin, da waɗanda ake yi ma, da waɗanda ke jagorancin lakwal ɗin, dukkan su ko musulmai ne. Amma in ka tambaye shi, to me ya amfani, sai ce motsa jiki ne. Motsa jiki awa nawa ake a sati? Awa 2. Da wannan awa 2 ɗin ne za a motsa jiki? Sannan in motsa jiki ne, mutum ya yi a gidansu mana. Wanda yake buƙata ya san yadda zai yi, ba ta da wani amfani kwata-kwata. Kuma in ka ce ba za ka yi ba, to matsala ce. Ce 'yan tsatsauran ra'ayi, 'yan tsaurin addini. To kaga kana musulmi amma an sa maka ƙin dokokin addininka. Bai hana kai wannan hwada, kai waɗannan baƙaƙen maganganu in an yi kiran sallah, kuma kai ne sahu na farko a masallaci. An ci ka da yaƙi baka sani ba. Aka wayi gari an cakuɗa. Kaga yanzu wannan sharri na gwamutsa mata da maza a makarantu, akwai ƙasashen da har ƙasashen da ba ma na musulmai ba sun daina. Ɗaya daga cikin ƙasashen da na ga sun yi wannan, wani reportage da na kalla da suka yi a kai, ana tambayar wata yarinya, aka ce yanzu da aka raba ku da maza ya kuke? Ta ce a yanzu shi take ta huta. In ta tashi da safe bata damu da wani kwalliya ba, wani kallon madibi, cikin yan uwanta mata ne za ta. Ta ce amma in suna tare da maza dole sai ka ɓata minti 30 gaban madubi, ka karkata nan, ka gyara nan, ka matsa nan, ka haka. To su karan kansu waɗansu daga cikin samari, yanzu ka je makarantun boko muka gani, akwai wanda ma sun daina karatun, biyan mata kawai suke. Ana cikin aji ana kur, za ka isko su da 'yan mata suna gehe suna fada. Amma in ɗan uwanka ƙato ne wanda ba wata magana da zai yi kai sha'awar shi, dole ka shiga class kai kur. Haka ne ko ba haka ba? Yana daga cikin abin da ma yake mai da ilimin baya. Wallahu ta'ala musta'an. Na biyu, mala ya ce al-i'lam, fil i'lam. Haka daga cikin hanyoyin da suka bi suka yada aqida ta almaniya, ta laïcité, fil i'lam, a cikin jaridu da labaru, hanyoyin sanar da mutane labaru. Mala ya ce wal i'lam yukhatibu al malayin minan nas bi baramijihi. Wannan jaridun, kafofin isar da saƙon, suna magana ne da miliyoyin mutane ta ɓangaren program da suke tsarawa. Malai ce wa aktharu hadhihi malayin, mafi yawan waɗannan miliyoyin masu bibiyar jaridun nan, sadajatun tu'athiru fiha al-kalima, mutane ne masu sauƙin kai wanda duk abin da aka gai zai tasiri a kansu. Wani zai hito a wani ɗan jawabi na kalma ɗaya, wato ya ɗan jawabi na 'yan mintuna, minti 1 ko abin da ya kama da haka, sai ga ya yi tasiri kansu. Maqru'atan, wannan kalmar ko dai magana ce wanda jawabi ne wanda aka rubuta a rubuce wanda ake karantawa, aw masmu'atan ko wanda ake ji, aw manzuratan ko wanda ake kallo. In kana so ka fahimci wannan maganar da kyau, ɗauki misalin manya-manyan gidajen jaridun da mutane suka fitinu da bibiyarsu: wani RFI, wani France 24, wani BBC, wani DW da makamantansu. Da yawa da ke bibiyar waɗannan kafofin, abin da suka ji a waɗannan kafofin, to kamar ka buɗa musu ƙur'ani. Mutum ya ce wallahi BBC ta gai, to zai mutu a kai. Kamar mutane da yawan su da ke saurare ba su da ilimi na tacewa. Wannan duk da labari ne da a France 24 aka gaye shi, ko a RFI aka gaye shi, ko a BBC aka gaye shi, ya kamata in kana da ilimi za ka auna wannan labarin: ya kamata in gaskata shi ko bai kamata in gaskata shi ba? Saboda duk wani gidan jarida da ka gani, kowane iri ne, Akwai manufar da ta sa aka kafa shi, kuma akwai siyasar da yake yaɗawa. Yana aiki ne don tabbatar da wannan manufar. Baka mamaki, wani amfani kake hangowa da Faransa za ta samu wanda zai sa ta buɗe gidan rediyo mai watsa labaru da Hausa? BBC su ma su zo su buɗa a yi da Hausa, BBC London. Sannan a zo a yi RFI da yarenka. Ba ka tambaye kanka me su a ciki? Saboda duk wata ƙasa wadda ta girku a duniya tana son a santa kuma ta yaɗa siyasarta. Cikin yaɗa siyasarta tana iya yiwuwa akwai yaƙar ka kai mai saurarenta, saboda za a horauto ka. Akwai tunanin da ake so a sa ma, akwai wanda ake so a cire ma. Ɗauki da Larabci Aljazira, lokacin da suka yi abin da a ƙasashen Laraba abin da suke cewa wai kakan Larabawa, Rabi'ul Arabi, ko abin da ya kama da wannan na zanga-zanga da aka yi ta yi. Ta hanyar wannan gidan jaridar aka yi ta yaɗa labarun da ke hargitsa mutane. Wani ɗan jarida ya ce kaso 75 ko 80 na kada Ƙazzafi da aka yi, ya ce gidajen jaridu ne suka yi. Ya ce na farko kuma ita ce Aljazira. Za a iya zuwa a nuna ma a gidan talbiji a ce ga mutum 200 an kwantar da su, an halbe su, alhali ba gaskiya ba ne. A cikin Aljazirar wani yana zaune ana débat da shi, da ya zo yana magana kan haɗarin gidajen jaridu, ya ce har wannan gidan talabijin naku yana da haɗari. Sai ya ce musu misali, ya ce wata rana ina zaune a unguwar mu, kuka gwado wani babban bene an bige shi ya faɗi. Ya ce ina unguwar, da na hita waje na kalla sai na gan shi tsaye, kuma ku kun nuna an bige shi. Da haka an wayi gari mutane na da gamsuwa da yarda na waɗannan gidajen jaridu da gidajen kafofin nan. To daga cikin abin da ya kamata ka gane, idan ana so a saka ma al'umma wani tunani su yi imani da shi, to gidajen jaridun nan ke tallata shi. Ko malamai, yanzu za ka iya samun malamin da ya zaunu ya girku a ilimi, yana da ilimi sosai, amma tun da gidan jaridun nan ba su yaɗa shi, to ba san shi ba. Sai su ɗauko wani matacce a ilimi, matacce a ilimi, wani batacce mai karkatacce aƙida, in suna da tambaya shi suke zuwa su tambaya. To da kuma ya yi wannan fatawar, zai cewa wani babban malami a BBC ya yi bayani, kuma zai gamsu da wannan. Saboda me? Yana kallon girman wannan me gidan jaridar, ko a France 24 ko abin da ya kama da haka. Da haka sai aka wayi gari waɗannan manya-manyan gidajen jaridu suna kaɗa hankalin al'umma yadda suka ga dama. Ka duba, ba wai manya-manyan gidajen jaridu, ka dubi wanda ake ce ma asavage ɗin nan, masu 'yan ƙananan tunanin na wanda komai aka samu sun yadda. TikTok ne mutum zai shiga TikTok ya haɗu da wani bidiyo, wani ya yi wani bayani, mutumin nan da ya bayanin nan bai san shi ba, musulmi ne ko kahiri bai sani ba, in musulmin ne ma mai gaskiya ne ko maƙaryaci bai da, amma yana gayin wani labari to zai riƙe shi, kuma zai iya gardama da kowa don dalilin wannan labari, ya ce a TikTok na jiya. Ko ka dubi a WhatsApp, wani zai yi vocal wanda baka ma san kowa ne bai yi vocal ya saki, sai ga vocal din yayi ta yawo, yayi ta yawo, yayi ta yawo, mutane su yi ta gina hukunci da bayani akan shi. Wani lokaci ma wanda abun ya shafa daga baya sai ya ce wallahi ƙarya aka yi, bayan kai ka gamsu har ka yada. To kenan kaga wannan gidajen yada bayanai suna da tasiri a cikin al'umma sosai. Shi yasa sai ya zamanto 'yan laïcité sun yi aiki da waɗannan gidajen talabijin. Za a ga misali, za a iya gayyato mutane masu inkarin hijabi, za a kawo maka wata tana inkarin hijabi, za a kawo wani wanda shi ya yarda da hijabi, ga ɗan jarida tsakaninsu ana gardama ƙiƙiƙaƙa ƙiƙiƙaƙa, ai ta gardama kan hijabi. Ko kuma a ɗauko wani rukuni daga cikin rukunin addinin musulunci. Misali, wata tattauna da na gani a wani gidan talbiji da aka yi a azumin bara, wai tattauna ne ake yi, wai shin azumi ana iya canza shi? Maudu'in kenan. Wai in ka ga dama kana iya ɗage azumi daga watan Ramadan in ka ji zahi ya ma yawa, ko kuwa tunda maksudin ana son azumi ya yi maka tarbiyya, ka rinka tausaya ma miskini da sauransu daga cikin manufofin, to in ka samu kana tausaya miskini kenan ba sai ka yi azumi ba. Wannan ne abun tattaunawa. To kuma kar ka manta da cewa masu bibiyan nan, in ka samu mutum 100, zai yi wahala ka samu masu ingantaccen ilimi guda biyar a cikinsu. Shi yasa aka wayi gari ɓanna sai ta samu karɓuwa.
Na uku ma ce ibadul islami an majalit tatbiq, nisantar da musulunci daga bigiran yin sha aikace. Wannan kuma tun daga abinda malam zai zo ya mana bayani akai. Na ɗaya dai, duk ƙasashen musulmai da 'yan mulkin mallaka suka shiga, duk ƙasar da ta shiga a hannunsu, in dai akwai shari'ar musulunci to cire ta ake. Sun yi haka a Indiya, sun yi haka a Misra, sun yi haka a cikin garin Turkiya da sauran ƙasashen musulmai. Dokokin da za a cewa misali in mutum ya yi sata a cire hannu, wannan bai mata so ba, sai a cire. Haddin zina sai a cire, haddin kisa sai a cire, duk abin da ya shafi ɗabbaka musulunci a aikace sai a cire. A ƙasashen da aka yi muna sassauci shine ƙasashen da zaka ga an bar babuka guda biyu, babin aure da babin rabon gado. In ka zo kai aure, in kai musulmi ne, in ka zo shi sai a ce ma to shikenan, tunda kai musulmi ne za a yi ma aiki da dokar musulunci. Babin saki wannan da wannan dokar za a yi maka aiki. In mahaifinku ko wani wanda ya kamata ku gada ya mutu, in aka zo rabon gado za a yi muku wannan. Amma duk abin da ba wannan babin ba, to saura dukkan su sai aka canza su, aka maida su dokoki na Turawa. Kai akwai ƙasa kamar yanzu misali in ka ɗauka lokacin da suka kada daular Uthmaniyya ta Turkiya, na ɗaya dai larabci ma haramta shi suka yi, yin larabci suka ce haramun. Sannan kuma aka wayi gari an haramta hijabi, mace ba ta sa hijabi. Shi za kake ganin har a yau in ka kalli 'yan Turkiya za ka ga tabarruji ya zama musu jiki, mace ta hita tsirara ya zama musu jiki, saboda almaniya ta ɗora su akan wannan saiti ne. Ko kun misali a zuwa sa waɗansu ƙa'idodi, a ce in mace za ta gabatar da jarida ba ta sa hijabi. Saboda me? Wayan kika sa hijabi kin nuna alamar addini. To a almaniya laïcité kuma ba a son ka nuna addininka. Sai a ce in ka zo ma'aikata gurin aiki kar ka zance addini, ka riƙe aƙida ka kowa da tashi. Za ka ba da jarida in mace ce sai a ce to ba ta hitowa tana da hijabi, ballantana izancen niƙabi banda wannan. Ko a ce in za ta shiga école za ta cire hijabi, ko ba ki shiga école da niƙabi. Waɗannan ababen har a yanzu kana samun waɗansu daga cikin musulmai masu yin wannan. Idan aka zo examen a bac ko a brevet, sai a ce duk 'yan mata, kamar da aka taɓa samun wannan a 'yan shekarun baya, wata ta rinka cire ma 'yan mata hijabi da sunan me? Wai da sunan kar a yi sata, kar a yi tricherie, saboda yaƙar tricherie. To kaga daga ƙarshen ka bincika wadda ta rinka yin wannan musulma ce, amma an sa mata tsanar hijabi har tana alakanta mai shi da sata. Akwai masu hijabin da ke sata, akwai wanda kun ba su sa hijabin kun barayi ne. Haka ne ko ba haka ba? Kenan in dai dan mai hijabi ta yi sata an tsani hijabi, to wadda ba ta saka hijabi ita ma in ta yi sata, to ku ce kowa ya ta tsirara kenan, a daina sa tuha tunda wata mai tuha ta yi sata. To sai aka wayi gari ka koma kana yaƙar addinin ka kai da kanka baka sani ba, an canza ma ƙwaƙwalwa baka sani ba. Ko misali irin mushanni, ko kuma ka samu wani headmaster, wani director ko wani provisor wanda shaidan zai mai huɗu ba ya rinka tsanar niqabi. Yarinya ta shigo ikon niqabi, ce cire niqabi, wa za ki gwada ma imani ana mu ne za ki gwada ma ki kowa jin tsoron Allah. Kaga a fakaice kana yakar musulunci baka sani ba. Kuma bai hana in an zo masallaci ka gan shi a sahu na farko, an fahimta, tare da cewa a gurin aikin shi shike yakar musulunci. Wannan duk saboda me? Tunanin almaniya ya mamaye hankalin mutane. Malai ce wa mimma yadullu ala dawri al-istimar al-gharbi, yana daga cikin abin da zai nuna maka rawar da mulkin mallaka ya taka ta taka fi naqli al-almaniya, na wajen ɗauko tunanin laïcité ila al-buldan al-islamiyya, wajen ɗauko tunanin laïcité a shigar da shi a ƙasashen musulmai. Daga cikin abin da zai nuna ma wannan, anna awwala amalin qama bihi al-ingiliz fil Hind, aiki na farko da 'yan Ingila suka yi a ƙasar Indiya, huwa ilgha'u shari'atul islamiyya. Suna mamaye Indiya suka ce sun cire shari'ar musulunci. Kaga ashe da ake sa ma a ƙwaƙwalwa cewa 'yan mulkin mallaka sun zo kwasa arziki ne kadai ko sun bautar da mutane ne kadai, inda wannan gaskiya ne, da me na su cire shari'ar musulunci? Tunda su dai ba suke aiki da ita ba, tunda su ba musulmai ba ne.
Kai ba musulmi ba, ni musulmi na aiki da shari'a. In ba kana hada da addini na ba, ina ruwanka ina aiki da shari'a? An fahimci wannan? Kenan mulkin mallaka akwai yaƙi da musulunci a ciki, akwai kwashe arziki a ciki na ƙasashen musulmai, sannan kuma akwai bautar da mutane a ciki. Ya ce wa awwalu amalin qama bihi Napoleon fi Misra, farkon abin da Napoleon ya yi a Misra, huwa ta'tilu ash-shari'at al-islamiyya, shine dakatar da shari'ar musulunci, toshe shari'ar musulunci, rosata, wa ihlal al-qanun al-faransi mahallaha, ya shigar da kundin mulkin Faransa wanda suka tsara mahallaha a madadin shari'ar musulunci. Ka dubi a Misra, wadda ƙasa ce musulma, da suka mamaye ta, suka ce sun cire shari'ar musulunci, suka yi tsarin kundin mulkin su na Faransa, suka zo suka sa a ciki. Wa awwalu amalin qama bihi al-mukhattat al-yahudi as-salibiyyu fi Turkiya, farkon tsarin da tsarin nan da Yahudi kuma Kiristan tsari da ya samu mai mamaya fi Turkiya, a garin Turkiya, abu na farko da suka yi shine ilgha'u shari'atul islamiyya, watsi da shari'ar musulunci. Tunda khalifanci na musulunci da aka yi, da aka zo zamanin ad-daular Uthmaniyya ta Turkiya, daga gare ta ne da suka karya ta, sai ya zamanto khilafa ta musulunci sun karya ta. Sai ya zamanto yanzu suka ce daga cikin sharuɗan ma na yarjejeniyar, suka ce na farko za a cire shari'ar musulunci, na biyu za a saka almaniya, na uku a bisa kan tsarin demokaradiyya. Aka dawo aka wayi gari ana kuntata ma addinin musulunci. Yace thumma i'lanu Turkiya daulatan ladiniya, daga nan ne suka shelanta Turkiya a matsayin ƙasar da ba ruwanta da addini, suka ce ƙasa ce wadda laïque ce. To haka nan daular Uthman dan Fodiyo, ragowar abin da suka isko na daular Uthman dan Fodiyo, suna karya daular sai suka cire shari'ar musulunci. Malai ce wa akhiran, kai daga ƙarshe dai, ghadara almusta'miruna diyar almuslimina, yan mulkin mallaka sun bar ƙasashen musulmai. Lokacin da suka kwashe kayan suka ce to za su koma gida, waɗansu aka ce to an baku yanci. Me ma'ana an baka yanci? Da kai bawa ne, to yanzu an sallame ka, an baka yanci. To da suka bar ƙasashen na garuruwan musulmai, sun bar su ne ba'da an khallafu ala tarikatihim warathatan mukhlisina, bayan sun bar akan gadon su da suka bari, sun bar magada masu ikhlasi. Wato da suka tahi, tsiyar da suka shuka ba su ɗora waɗanda za su rusa ta ba. Duk ƙasa sai su duba wane ne mutumin da ya samu irin tarbiyyar mu, ba zai bijire muna ba, zai yi irin aikin mu, sai a zo a ce to karɓi ƙasar ka riƙe ta. To bayan sun tahi, kai yanzu wakilin su ne, daga can za su rinka baka umarni. A waɗansu ƙasashen na Afirka, wanda suka bar ma ƙasashen a hannunsu kamin haka dipitoti ne a Faransa, don ka yarda da cewa wai wakilansu ne, a zamansu suke. Sannan bayan sun sallama ƙasashen, duk wanda suka lura bai nan ga musu biyayya da da'a, to kawar da shi suke. Kuma har bayan ma sun sa demokarasi din, ana zaɓe, a yi ka dai an zaɓe ka a ce shugaba ne halattacce zaɓaɓɓe, in ka fara bijire ma dokokinsu, to sai su sa wani ya tumɓuke ka. An fahimci wannan? Shi yasa malai ce sun bar magada, magadan ma masu ikhlasi. Me ma'anar masu ikhlasi? Wanda da gaske suke musu aiki, ba da wasa ba. In sun ce musu gabas, a guje za su yi gabas. In suka ce yamma, to yamma din. Duk abin da suka ba su, ko ku talakawansu ba ku so, dole ku hakura, saboda manya sun yi magana. To haka aka ci gaba da lamarin. Malai ce ba dan komai suka bar waɗannan magadan nasu ba, sai li yuhafizu alaiha, don su kiyaye musu wannan gadon nasu da suka bar musu. Wa li'annahum yatamakkanuna min al'amali fi salihihim akthara mimma yatamakkanuna hum anfusuhum. Sannan kuma na biyu daga cikin dalilan da yasa suka bar waɗannan magadan nasu, don su magadan nasu suna iya yi musu irin aikin da su da kansu ba za su iya yi ba. Tunda ɗan adam yana da wani abu wanda yake baƙo gare ka, akwai abun da in ya nema na ɗaya baka sahin sakin jiki gare shi. Sannan akwai abubuwan da bai iya neman su a gurin ka dan ya san ba ta yiwuwa. Amma in wanda aka ce wannan makwabcinka ne, ko ɗan gidanku ne, ko ɗan kabilar ku ne, to za ka yi sakin jiki da karɓan abu a hannun shi saboda wanda yake bako ne, baka san shi ba, ba kalar ku ɗaya ba, ba yaran ku ɗaya ba, launin ku ɗaya ba. Na haka sai su ga cewa to tunda sun yi ma yaran su tarbiyya, Bari su girka su, su sai su tahi daga can sai su rinka ba yaran su umarni. To da wannan sai ya zamanto an ci gaba da daddake shari'ar musulunci da al'ummar musulmai. Ku duba daga cikin abin da suka yi ma al'ummar musulmai mafi girma. Na ɗaya, kaga shari'ar musulunci. Sun fahimci cewa musulunci addini ne ba ɗaya ke da kiristanci ba. Kamar yadda muka karanta da ku a baya, shi kiristanci galibi nassoshin da suka zo a cikin Bibil ɗin da ke a hannunsu ko kuma Injila da ke a hannunsu, za ga ta yi kula da zuhudu da kyamar duniya da gudun duniya. To shi kuma musulunci yana da wani abu, yana kula da aƙida wadda kake ɗaurewa a zuciyarka, yana kula da ibada, yana kula da mu'amala, yana kula da mulki. Duk abin da ya shafi ɓangaroruwan rayuwa kaf, ba inda musulunci bai shiga. Wato addini ne cikakke wanda ya ƙumshi komai. Idan aka zo babin siyasa, musulunci na da siyasar shi da ya tsara. Idan aka zo babin tattalin arziki, to musulunci na da tattalin arziki yadda ya tsara abun shi. Idan aka zo babin mu'amala na ƙasa da ƙasa, musulunci na da yadda ya tsara abun shi. To sai suka ga cewa to wannan addinin in an bar dokar shi, to ba za a taɓa cin nasara kan musulmai ba. Da haka sai aka ce to an cire shari'ar musulunci. To amma ai ko an cire shari'ar musulunci, ya rage yanzu ilimin musuluncin da waɗanda ke koya mutane shi, wanda su ne malamai. To sai suka yi ta karya malamai a ƙasashe da yawa da aka yi mulkin mallaka. Na daidai, littattafan musulunci wanda malamai suka yi ta rubuce-rubuce, an ƙona na ƙonewa, an binne na binnewa, na sacewa kuma an sace shi. Ɗauki misali Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na ɗan Fodiyo, daga Turai aka karɓo shi, sun sace sun tafi da shi. Har yanzu a turasul islami da yawa daga cikin littattafan musulunci, sauran suna can Ingila aje, sauran za a ce maka suna America, sauransu suna a Faransa. Haka za ka yi ta samu nan da can. Sun kwashe duk littafin da suka yana da ma'ana, sai su kwashe, sai su je su aje. Sannan kuma a wannan lokacin duk malaman da suka yi fatawar cewa waɗannan mutanen da suka zo su yi mulkin mallaka mutane ne makiya gare mu da ƙasashenmu da addininmu, a yaƙe su, to duk malaman da ba su yadda da su ba, sai da aka yi ƙoƙarin kawar da su. Waɗansu malaman an kashe su, waɗansu an jefa su a rijiya. Aka wayi gari kuma ko da za su tahiya, sai da suka bar mutanen da sun san da ba za su yi kyakkyawar mu'amala da malamai ba. Da haka sai aka wayi gari malaman da da su ne masu fatawa, su ne alƙalai, su ne jagorori, su ke kawo gyara, da su gwamnati ke mu'amala, sai aka wayi gari an maida malamai a zaure. Ko ilimi kake so a lokacin, sai a zaure. Shi ne ai sirrin da sake ce musu malaman zaure. In dai kana son ilimi, to sai dai a ce malami, to in ilimin ka zaka, sai dai a cikin gidanka, amma ba a waje ba. Shi ne sai malamai suka koma a zaure suka rinka karantar wasu. To shi wannan malamin zauren, daga cikin tsiyar da aka yi wa malamai, kaga dai in ka kalli tarihin malanta, asalinta yana koma ne ga Annabi alaihi salatu wassalam da sauran annabawa. To su kuma annabawa daga cikin aikinsu akwai kawo gyara, al-islah, a canza al'umma. Duk lokacin da Allah ya ga al'umma ta lalace, to sai ya aiko annabi daga cikin annabawa don ya zo ya gyara al'umma. To bayan ya rufe ƙofar annabta, duk lokacin da aka tahi ƙarni ɗaya, sai Allah ya tayar da wani malami wanda zai zo ya jaddada ma mutane addini in an ga sun fara nisantar su. To kaga malaman da aka ga suna ka gyara, suna ka canji, sai aka tsame su daga harkar ƙasa da tahiyarta, da harkar tsaro, da harkar me ake cewa tattalin arziki, da harkar siyasa, da harkar mulki. Sai aka tsame malamai, aka maida su gehe, ba su da fa'ida a wannan babin. Sannan abu na gaba, in kaga an jawo malami, to an san za ka biya wata buƙata ce. Daga cikin abubuwan da ya kamata a ce a ƙasashenmu malamai sun maida musu hankali, ya kamata malamai ku fahimci cewa yanzu lokaci ya wuce na ku tsaya aiki ake da ku a biya buƙata. Mun wuce wannan lokacin. Ma'ana in ka ga ɗaya daga cikin shugabanni ko ɗaya daga cikin 'yan siyasa ko ɗaya daga cikin masu mulki ya matso ka, to yana so ya yi aiki da kai ne don ya cimma manufar shi. Kujerar mulkin shi na rawa, sai ce malamai ku zo, ku ne iyayen al'umma, ku ake saurare, da haka muna so ku ba mu goyon baya, ku waye ma al'umma kai. To wannan ba laifi ba ne.
Kyautata mu'amala da shugabannin musulmai ba laifi ba ne, amma a lokacin da kuka ba da gudunmuwa na mulkin mutum ya tabbata, to shi kuma me zai ma musulunci? Ba lokacin da kujerar shi ta tabbata ba ya ware ku ya maida ku gehe, daga ƙarshen ta ma ya fara tsananta muku, ya fara tsuke addinin ku, an gama da ku kenan. Duk lokacin da aka zo ana taro tsakanin malamai da shugabanni, abin da zaka ji shugabanni na cewa shine me? Malamai ku ne iyayen al'umma, ku aka hi saurare. Dan siyasa zai iya zuwa yi bayani, in an yarda da shi yan partin shi ne kawai. Duk wanda ba dan partin shi ba, makama yake nema cikin maganganun shi. Amma malamai in suka zo suka yi magana, musamman malamin da bai sa kanshi cikin hayaniyar siyasa ba, in ya zo yana magana cikin al'umma, za ga mutane na yarda da shi, dukkan yan fartuka kowa zai yarda da shi. Da haka sai a ce ku ne iyayen al'umma, maganar ku an yi yarda da ita sama da maganar ku. An yarda kuna da tasiri. Mutumin da yakan yi huɗu ba mutum 1000, 2000 su yi sallah bayan shi, su karɓi maganar shi. Cikin 1000 nan in yayi fatawar jihadi, ƙarshen ta mutum alal akalla 300 za su karɓa. Kenan kaga yana da tasiri. To kai da kake da irin wannan tasiri, bai kamata ka mai da kanka ba kawai shikenan sai akwai matsala a kira ka cewa ne kawai ku yi addu'a saboda babu zaman lafiya. Kuma da an yi addu'a an zauna lafiya, to shikenan kuma an manta da kai. Ka dubi har ta kai matakin da, ka dubi tsarin 'yan siyasa, sai ka isko mutum a ƙauye bai yi ilimin addini ba, bai yi ilimin boko ba, ba ya da kuɗi ma da ya tara. Waɗannan ababe guda uku galibi suke baka kima cikin al'umma, ko dai ilimi na addini, ko ilimi na boko, ko dukiyar da ka tara. Na huɗu shine mulki. Sai ka samu mutumin da bai da ko ɗaya cikin hudun nan, amma an yi mai conseiller, conseiller à la présidence, ko conseiller a primature, ko conseiller a sauran wurare. Me yasa aka yi mai conseiller? Saboda in aka tashi siyasa yana iya tattaro matasa. To me ma'anar conseiller? Mustashar, wanda ake neman shawararka. Mutumin da bai da ilimin addini, bai da ilimin boko, bai da arziki, bai da mulki, wata shawara zai bayar? Ashe a fakaice, ma'ana aikin da ya biyan shi ne ake nan gari, amma da wani suna? Da sunan conseiller. Amma malamin da yana da ilimin addini, wataƙila shekarunsu sun, yana da shekaru masu yawa, ya shekara 50, 60, ya jima a duniya, wanda a cikin komai zai iya ba da shawara, musamman na ababen da suke da alaƙa da addini, amma sai gaba da buƙatar shi. Saboda me? In an zo siyasa ba zai ce ku zaɓi wani ba, sai a gaba da buƙatar shi. Wannan shi ne irin halin da al'ummar mu take a ciki. Mutane sun ɗauka shi malami iyakacin abin da iya kawai shi da addu'a. Ya gaya maka haka? Na rantse muku da Allah, in yau za a cire duk ƙasashen musulmai kaf, duk shugabanni su ce sun sabka, sun damƙa ma malamai, to wallahi duniya ta yi daɗi maka sosai, za su sha ta. Mutum matashi za a ba ƙasar sai kaga ya sha ta. Karanta tarihin musulunci. A musulunci komai akwai tsarin ku na demokarasi ka wannan naku ne, malamai ba su da magana a ciki ta ɓangaren gudanar da ita a demokarasiyance. Amma yin abin da ya shahi shari'ar Allah ne, to ko ka ki ko ka so, malami na da magana. Ko mutumin da ka yadda yana da tasiri, shi yasa in an shiga matsala kake nemo shi ya wayar ma mutane kai, to me yasa kake maida shi baya a lokacin da baka da buƙatar shi? Ka duba wata kai inda fa yanzu har ƴan ONG ɗin nan sun rena malamai. Kawai mutum ya zo yana son ya yi tallar preservative ko kuma condom ɗin shi, kawai sai ya tara malamai: ku ne muka ga al'umma na sauraron ku, mutane aihuwa su ta yi yawa, da haka muna so ku je ku yi huɗu ba ku ce mutane su tsara aihuwa. Mu yaranka ne? Lokacin da muka yi karatu kana ina? Ha? Ka dubi wannan reni. Mutum ya je ya karɓo kuɗi a hannun turawa, ya buɗe gidan, ya buɗe wata ONG ɗin shi, an zuba mai kuɗi, wadda manuwar wannan ONG ɗin shine a rage aihuwa. Shi ya san in ya yi shekaru Annabi Nuhu yana magana, al'umma ba za su yarda da shi ba. Sai ce a tara mai limammai, formation za a yi ma limammai, taron ƙarin ilimi, a gayyato limammai, a gayyato hakimai. Waɗansu daga cikin malaman ko limamman ko hakimai, saboda kwaɗai, sai a zo a ce to taron za a yi shi kwana 3, duk rana za a baka shika 50. Sai mutum ya kwaron kwana 3 na samu shika 150, a guje ya tafi. Kuma akwai wanda abin da aka koya mai a formation din bai auna shi da shari'ar musulunci.
Ba dai ya karɓo kuɗin ba, to kuma zai zo ya isar da saƙon. Duk wani abin da ya shahi babi na sensibilisation. Shi yasa wata rana wani daga cikin likitoci da ya taɓa gitta min wannan ba ana wayar mutane kai game da harkar tsarin iyali, ce mishi wannan aikin ka ne, ba ta shahe ni ba. Wannan aikin ka ne, babu ruwana a ciki. In mutum ya ga dama shi kadai ya aihi adadin mutanen Nijar, ba ruwana. Shi ya ga yana iya aihuwa, ya je ya aihi abin shi, ba da matsala da shi. Abin da ya shahi aihuwa ta ni, ni ta shafa, ta wani shi ta shafa. Ba wanda zan ce ma rage aihuwa, ba ruwana da wannan. Ko yanzu zan ce mutane a ku rage aure, a ku ƙara aure zan cewa, don shi na gani a karatu. Da haka malamai ku san kimar kanku, kar a maida kamar karnukan farauta. Duk wanda yake da buƙatar kawai sai ya zo ya ɗauke ku, ya zo ya tara ku da sunan formation, an ida a cika takarda. Wani lokaci ma har mas'aloli wanda ma za ka yi mamaki, wai me yasa ake ba mutane kuɗi kan wannan? Yanzu kan mas'alar corona, aka zo aka tara malamai, aka ce taro za a yi a tattauna game da ciwon corona. Shikenan an ida, sai a ce amshi kaza, sa hannu nan. Me ma'anar shi wannan? In dai ƙarin ilimi ne za mu yi ma juna game da cutar, ni an sai ka bani kuɗi. In ba bayan wannan akwai aikin da kake so ka sani, me za ka ba ilimi ba ka bani? Ni da za ka ba ilimi ina buƙatar kuɗi a gurinka ne? Ni ne kamata in baka kuɗi. Amma sai aka wayi gari me ba haka mutanen mu suke yi ba. Sai a zo a ce to ku cika takarda kaza, ƙarshen ta ma abin da za a baka daban, abin da za ka sa ma hannu daban. Ka tambayi masu zuwa tarukan nan, sai a ce to kun ga dai yanzu a tsari dai ya kamata a ce kullum par jour 50 mille ake bayarwa, amma an samu yan matsaloli, akwai ayyukan da muka yi, da haka 25 mille za a baka, amma kai haƙuri ka sa hannu akan 50 mille. Ƙarya yake, su da suka cire 25 biyar ɗin. Haka ne, duk cuwa-cuwa ce wadda duk ana yin ta, kuma hawar yau akwai malaman da ba su waye ba kuma suna karɓan irin wannan. Abu na ƙarshe daga cikin abin da zai baka tausayi ga al'ummar mu shine baya an wayi gari an rena ilimin addini, yan laïcité sun mai da malamai gehe, sun mai da shari'ar musulunci gehe, to kuma al'umma ma sai suka sa mata kyamar malamai. Sai ga mutum yana rena malamin shi ko yana rena limamin shi. In ba a daga baya bayan nan ba, lokacin ko riga sai ka sa ta tsufa, wadda kai yanzu kana jin kunyar a ganka da ita, sai ka hahaɗa sai ka ce a kai ma liman. Ba haka ake yi ba? An sa maka gubar ne, kana ganin liman bai cancanci sabuwar riga ba. Ko kuma in mutum ya ci abinci a gidan shi ya ida, abin da ya ɗan raga su da 'ya'yan shi sai a tattara sai a ce a kai gidan liman. Haka mutane suke so su ga liman mai. A ganka da wata tsohuwar riga, a ganka ka zo gurin mai shago cin bashin garin rogo, haka ake so a ganka. Sannan kuma sai aka wayi gari aka sa mutane ƙin yarda da malamai. Ka duba, za a zo za a yi aikin musulunci, malami zai cewa muna so mu gina masallaci. Da ka buɗe wannan ƙofar ana ba da taimako, ko da baka cin ko dala, wani a ƙwaƙwalwar shi malam yana nan ga cin kuɗi. Ba ya da hujja, bai taɓa baka bashi baka biya ba, bai taɓa baka ajiya ka canye ba, ba ta bashi rabo ya ɓoye ba, amma an riga an samu a ƙwaƙwalwa malamai ba su da amana. Da haka duk wani masallaci mai ɗan asusu da an ga liman kwana biyu ya yi sabuwar riga, ya yi sabuwar hula, ya canza abun hawa, ya ƙara aure, sai a ce kuɗinmu. Wallahi tunani ne wanda ya shiga cikin al'umma sosai. Akwai wanda kuma ko dalar ba su ci. Yau abin da zai baka kai da an sa ma ƙin addinin baka sani ba, ya aka yi yawo da kes dala 5 kake sawa, 20 kake sawa, mai ƙoƙari ne ke sa dala 100. Yanzu da 20 20 da su za a gina musulunci, dala 20. Mutum kaddara duk sati kana ba da 20, a shekara nawa ka bayar? Da wannan da dala 20 kake so a gina musulunci, dala 20. Wani ma 20 ɗin ma zozazza ce, wallahi zozazza ce. An ci mu da yaƙi ne sosai. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in.